Ni kaina nan ni na tabbatar da cewa Kwankwasiya ba mai daraja ta. To ai tsaya ka jin gaya ma, dan majalisa guda biyu ya fi yan Kwankwasiya 15. Sanatocin su biyu bisa kai Abba Bichi ba a yanzu, Abba Bichi bisa kai shi ba.
Amma dai
Ai abin da yake tafa da ni farin ciki ne. Godiya ne wa Allah maɗaukakin sarki da Allah Ubangiji ya haɗa mu da 'yan majalisun da kaf Kwankwasiya a jihar Kano babu kamar su. Sai da mu godiya muke ga Allah, saboda dama mu jagoran mu sunansa ma kafi gwamna, Sanato Barau Jibrin Maliya, ma'ana.
Amma dududu 'yan majalisar naku nawa ne wai kake ta wannan?
To ai tsaya ka jin gaya ma, dan majalisa guda biyu ya fi 'yan Kwankwasiya 15.
Anya?
A gaskiya ne mana. Yanzu kai, yanzu dan Allah, a magana ta hankali, ka ɗauko Sanata Barau Jibrin Maliya, deputy senate president na shida a Najeriya, ka haɗa da wannan 'yan jigari jigari 'yan ban na iya a siyasa. Haba alaci, za ka ji in gaya maka, mu 'yan siyasa mu yanzu tun daga kan ba maka lissafa da local government ɗina, tun daga kan Kaba da Gwarzo, Baban Gandu, sai ka je ka taho Badau, sai ka je ka tafi Ɗanbatta, ka je ka ɗauko Cidari, sai ka dawo Sani Bala Kunci da Tsanyawa. Mutane ne waɗanda suka tsaya kwansu da ƙwarƙwata su, suke ƙoƙari wajen biya wa yara makaranta, suke ƙoƙari wajen tallafa matasa, suke ƙoƙari wajen yara wanda suka isa aure iyayensu ba su yi musu kayan ɗaki ba. Nan fa a cikin Kwankwasiyar nan a jihar Kano kowa ya sani, ga su nan sun yi bauta, kowanne silifas ɗinsa ya saɗe babu abin yi, sun ƙi taimakon su. Yanzu ka duba ga akwai wani ɗan dumurmur ɗin nan, abin da za a taimake shi an ƙi bauta 44 local government ina yawo, wallahi azimin rigar sawa ran na da na kira a waya na ce ɗan dumur ka zo ka anshi rigar sawa.
Wai na ji kana magana kuɗin makaranta a nan, shi ma nasu ɗan majalisar na Fage ya biya wa ɗalibai da Da sauran 'yan majalisu da dama.
Allah ya saka masa da alkhairi. Muka ga har 'yan Bauchi ya biyawa, ba ma 'yan Kano ba, wannan da kake har 'yan Bauchi ya biya zabin su duk da ya biya, ba 'yan Kano Eh?
Shi ma ɗan Kwankwasiya ne. Ɗan Kwankwasiya ne.
Ya ƙoƙari ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren yayi abin da ransa yake so, amma ka ɗauko ɗan siyasa ƙwararre wanda yake yi wa al'umma, yake tallafa mutane irin Sanato Barau, kai billahi azimin zaka jin gaya maka jika jikan gidan Sanato Barau Jibrin Maliya, zaka jin gaya maka aikin da suke yafi na zababben dan majalisa a Kwankwasiya. Yanzu ka ɗauko Matawallen Kabo Marafan Lakwaya, mutum ne a gidan Sanato Barau Jibrin Maliya yake karewa sanata aikinsa daban-daban da ya ɓangaren tallafa matasa, ɓangaren taimako. Ka je ka ɗauko Nura Garba Shira, mutum ne mai taimako shi ma a wannan gidan ike. Kai zaka jin gaya maka wani abu, mu APC sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, aikin da kuke yi wallahi sai dai godiya. Bare kuma ga ubanmu maganin kukanmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan tun da ake shugaban jam'iyya a Najeriya ba a taɓa samun adali na tsatse mai ilimi mai hangen nesa ƙwararre a siyasa ba, digiri a siyasa, digiri ta biyu a siyasa, a siyasa.
Amma Ko Talata ba ci ba, balantana a ci Laraba a shugabancin nasa na riko. Ta ina ka gano har ya samu nasara?
Ya ka ji in gaya maka, na mu a wajen mu ba Talata ba Laraba ba Alhamis ba Juma'a ba ba Asabar ba ba Lahadi ba, mu tsaka ji in gaya maka, tun mu daga wata ma March, April wa duka mu mun haɗa a siyasance.
Da an cinye.
A ce to mu yanzu Allah na tuba, a Kwankwasiya yan Kwankwasiya sun zo su gaya mana wani magana wasu ga aiki, iya aikin da Sanato Barau Jibrin Mali ya ɗauki mutane, iya ƙoƙarin da Sanato Barau Jibrin ya ɗauki ɗalibai, yanzu kaga ya raba taki. Sanato Barau Jibrin Mali ina tallafin ɗalibai wanda za a biya a makaranta. Abba Bichi a APC nan duk kai da ka jin gaya maka, sanatocin su biyu bisa kai Abba Bichi ba a yanzu, Abba Bichi bisa kai shi ba.
Amma dai a riƙa ɗan tausasawa idan su ma sun ya riƙa faɗa mana.
To me suka rawul ɗaya suka yanzu ga yau kwana 100 aka yi rawul ne kawai guda ɗaya ne suka yi a asibitin Hasiya Bayero, dama a gina yake, fenti ne an samu dangwaliya ba an buga.
ma gashi kashi Amma gwamnatin ku ce ta ce fanar da shi akan wasu
Ni ban san ce fanar da ya aka yi ba, har a lokacin da suka faɗa zance ne kawai wa aka sayarwa
ba. To me yasa ya daina aiki a asibitin a gwamnati?
Ba daina aiki ba, gyara aka ce za a yi renovation, a gyara shi, a yi masa gyara.
Me yasa ba a gyara ba?
Ana ƙoƙarin gyaran ne, ana ƙoƙarin gyaran ne suka zo yan bayan na iya suka ce wannan gwamnati ta ɗore da sono, gwamnatin da Gawuna zai dawo, Gawuna is coming, kuma shine halattaccen gwamna, kuma shine kotu za ta tabbatar da izinin Allah. Sai da zaka jin gaya maka wani zance, ni kaina nan ni na tabbatar da cewa Kwankwasiya ba mai daraja ta. Ni kaina ɗin nan nawa nake ɗauka, nawa nake taimako, nawa nake ba aikin yi, nawa nake gaiwa 'yan siyasa iyayen gidanmu, nake ce a taimaki wani, a taimaki wani, a taimaki wani. A cikin sun gahi an zaɓe su, sun bar mutane da gumi, sun ki taimakon su, abincin da za su ci a ransu a gidajensu sun rasa, sun batar da dukiyarsu, sun ɓata lokacinsu, sun zubar da abin da ya nasu na aiki, sun je sun goya musu bawa, an zaɓe su yanzu sun juya musu baya.
Amma fa su ba sa fitowa su faɗa ne, saboda ka san shi abin alheri ba a fiye so a fito a bayyana shi saboda zobe lada.
To tsaya ka ji in Gaya maka dama ba kai komai ba, ta za ka faɗa? Wannan i abin kirki shi yake faɗa. Yanzu kamar kai ɗin nan ɗan jarida, ka sani na sani, a Kano kaf, a arewacin Najeriya kaf, ba a taɓa samun sanata kamar Sanato Barau Jibrin Maliya ba, saboda shi ɗan siyasa ne wannan wallahi duk wata jam'iyya tana goyon bayansa kuma ta yarda da shi. A cikin sa akwai wanda za mu faɗa.
To amma a Kano ta tsakiya da Kano ta kudu akwai wanda yanzu suka fara ba Kamun ludin su ba.
Wa? To ba ka jin gaya maka, Kawu Sumaila ma ba dan nasu ba ne, ta kuɗin ba dan nasu ba ne.
Dan ina?
Dan namu ne, dan APC ne.
Me yasa bai nasara APC ba sai da ya koma Kwankwasiya?
APC yake aiki. Kawu Sumaila dama ba jinin su ba ne, ba layin su ba ne, tara tara ce irin tasu yan ba na iya shi Kawu Sumaila.
Me yasa wai ba ku bashi takara a taku jam'iyyar ba sai da ya barta?
Ba ka jin akwai ibtila'i na kamfen, akwai ibtila'i na fidda ɗan takara, akwai ibtila'i na ina zuwa kowa, amma Kawu Sumaila kowa zai yabi Kawu Sumaila, an san mutumin kirki ne kuma an san cewa mutum ne mai, amma akwai 'yan majalisun da suke zuwa su yi ta bacci, wani turanci come and go bai sani ba a siyasa.
Wato dai ina jin zaka dawo ka riƙa yaban 'yan Kwankwasiyan nan kenan, duba da shi ma na daga cikin na gaban goshin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ba goshi a ɗaka jin ga maka rabon da Kawu Sumaila ma iga da Rabiu Musa Kwankwaso an fota uku ko huɗu ko haɗuwa ba sa yi, saboda ya tabbatar da cewa A'a, ka ji in gaya maka, babu yadda za ka auren min mace, ka zo ka auro mace ka ce wane ya min aure, kuma ce wani zan koya mata yadda zan zauna da gidanta, ba zai yiwu ba.
Shi ya faɗa ma haka?
Abin da yake damun jagorojin Kwankwasiya shishigi da azarbaɓi.
Amma dai Wanda ima wannan auren ai shi ne ma komai.
Ba kaga za ka In kai min aure ka bani abin da zan ciyar da matata, ba ka isa ka juya min ita ba.
Sai lalle ya koya ma da zaka zauna.
In zaka sake ta, kai zaka sake ta a siyasance ko kuma a wani abu. Mu muna so mu ƙara gaya muku, babu wani ɗan Kwankwasiya da zo ya gaya mana wani abu da mu ya isa ya gaya mana, sai da mun fi shi aikin yi. Yanzu mu ba za ka ji Sanata Barau Jibrin Malik ce ake masa kafi gwamna aiki, sunansa fa kenan. Su ko lashif kai ne, aiki kai ne, taimako kai ne, gina makarantu kai ne, titi kai ne.
Amma kai kaɗai ka zo nan fa ka ce Barau Jibrin ya fi gwamna aiki, ba mu ji sauran 'yan wasu ɓangaren sun zo sun faɗa haka ba.
A ya kake wannan magana? Ga suna faɗa dukkan ka shiga rediyo 'yan Kwankwasiya yabansa suke. Sai aka ba abin da zamu ce Allah sai dai godiya. 'Yan Kwankwasiya kwana 100 za su yi sai rawul za su iya nuna shi, shi kaɗai za su iya nuna mun yi rawul, mun rushe kaza, mun ƙofe kasuwa, mun kare wasu, mun ɗora wasu hawan jini. Shi abin da za su iya faɗa shine abin alfaharinsu. Amma a Najeriya kaf ban cire kowa hula ba, kaf Najeriya kowa hularsa ta je kas. Sanato Barau Jibrin Maliya ya fi sa aiki, ya fi sa abin faɗa a Najeriya, a ƙasashen waje kowa ya sani zancen Barau ake yi.
Amma fa wasu 'yan kasuwan sun fito sun ce dama can gwamnatin kuturin je ka mutu ta musu, ta yanka waɗannan wurare ta siyan musu, ta san ba a ƙa'ida suke ba. Yanzu kuma suka zo suka faɗa wannan bala'i. Kuma yanzu ka zo kana maganar cewar a sabuwar gwamnati ce ta rushe.
Ka je asibitin Malam Aminu Kano, ka je asibitin Murtala, ka ga 'yan hawan jinin Kwankwasiya, sunansa kawai kenan, 'yan hawan jinin Kwankwasiya, wanda aka jona hawan jini aka ɗora musu wannan, kuma ba lalle su tashi ba saboda an jona, an kashe dukiyarsu, an kashe gurarensu, an rushe gurarensu, ba su da idda za su je, gidajensu an je ana tabajewa.
Ba ka gani kana
Dan Kwankwasiya ba da abin faɗa a wannan layin. Iya 'yan majalisunmu na Kano ta Arewa da sanatocin mu ta Kano ta Arewa ya fi wannan gwamnatin kwaran.
Sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
Eh?
Sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
Jiki magayi.